Kamar yadda muka sha yin bayani, mafi yawan abunda yake damun mutane ta ɓangaren sanyi, yasa ake yawan ɗaukar sanyi, akwai rashin kula da banɗaki. Wannan yana taimakawa wajen yaɗuwar ciwon sanyi a tsakanin mutane. Wasu sai ka ga an ce wannan ai yarinya ce ƙarama amma tana fama da sanyi, ƙaiƙayi, ƙuraje a gaba da makamantan haka, ta ya ta samu? Hakan yana da alaƙa da rashin tsaftace banɗaki. Banɗaki guri ne da in har akwai mutane sama da ɗaya a gida, nan ne mahaɗarsu, nan suke amfani da shi, bare a ce kuma gidan da yake da mutane sama da biyar, akan iya samun ƙaruwa ko kuma yaɗuwar wannan wato yanayi na infection. Akwai hanya mafi sauƙi da ake kawar da yanayin daga banɗakin, ba zai yiwu a ce kowa sai ka ba shi magani ba, ƙila wani kuna da jituwa da shi, wani ba ku da jituwa da shi. Idan kai ka san kanka, to yi ƙoƙari nemi magani a karan kanka don ka samu sauƙi. Banɗakin kuma abunda ake amfani da shi domin kashe ƙwayoyin cuta a banɗaki, in har ba za ka iya siyan sinadaran kashe ƙwayoyin cuta irin na kanti ba, to nemo ganyen darbejiya. Darbejiya dai wannan a samu a kirɓa shi in ɗanye ne, in busasshe ne a daka ya zama gari, a jiƙa a ruwa, in ya jiƙa a riƙa kwarayawa a banɗaki ana sharewa ana wankewa. Insha Allahu datti ko kuma in ce ƙwayoyin cuta ba za su zauna a wannan gurin har da za a riƙa yawan ɗauka ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.